Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau na zama da sabon update wanda zamu yi amfani da shi mu samu kuɗi ta hanyar amfani da WhatsApp. Wannan update ɗin kada ku yi wasa da shi, yana biyan kuɗi masu yawa sosai. Sannan idan kai linking na WhatsApp account ɗin ka yi 24 hours, ko kai inviting ko baka inviting ba, za ka samu 0.06. Idan kuma yi 48 hours za ka samu 0.05. So a yanzu yana biyan kuɗi masu yawa kasancewar jiya aka launching nasa. Amma kafin mu ce katse da bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙwararra, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo dan da maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, da lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko na ajiye muku link a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description baka taɓa sunan bidiyon nan, zaka samu wannan link din mai suna X Hero. Kana danna link din kamar haka, zai kawo ka inda zaka yi register. So da ya kawo ka anan, zaka zo ka zaɓi ƙasar ka. Misali ina Najeriya, so sai ka zaɓi ƙasar ka kamar haka inda ita, sai ka zaɓi yaren da aka yi amfani da shi a website ɗin, sai danna akan yes. So ga bayanai ne nan gane da shi, sai ka danna akan yes nan ma, sai ka zo ka danna akan login now ɗin nan. Bayan kana akan login now kamar haka, so ana register da number waya ko kuma email address. Abin da zaka yi shine zaka zo ka danna akan lambar waya kamar zaka sa, idan da email ne zaka sa email ɗinka nan gurin, sai ka sa password nan, sa strong password, babban baki da ƙananan baki, sai irin character ɗin, irin hash ko kuma star. So sai ka haɗa lambobi a gaba, sai ka confirming, ka maimaita wannan password ɗin da ka sa. Idan kuma number ne, sai ka sa, sai ka danna akan phone ɗin, sai ka zaɓa ka sa number da aka yi amfani da shi. Wani lokaci za ku ga zai buƙaci, zai ba ku wani captcha box a nan, ku ɗan yi verify. So wani lokaci baya bayarwa, akwai wani box da zai bayar, amma idan wani lokaci da yana bayarwa, wani lokacin ko baya bayarwa. Amma ko kai kana danna kan create, za ka ga ya wuce wani lokacin, wani lokacin kuma amma dole sai kai wannan verify ɗin da yake bayarwa, kai cikin a gurin, za ka ga yayi success. Sai ka danna akan create account, account ɗinka za ka ga ya yi creating successful. Ni already ina da account, zan yi login na account ɗina kamar haka. Kana login na account ɗinka, za ka ga sun baka welcome bonus na 300, sai ka danna akan yes kamar haka, nan ma ka danna yes. So za ka ga welcome bonus ɗinka ya fito a sama kenan. Sannan nan kuma idan ka sauke account, za ka abin nan, idan ka kai da login na ɗinsu, za ka samu ₦75. So abin da za ka yi mafi muhimmanci, ka tsaya kalli bidiyon nan sosai ka ga yadda ake aiki da shi a samu kuɗin. So da farko dai za ka zo ka danna akan wannan alamar ta QR code a nan gurin, ga hina alamar scan, sai ka taɓa shi. Kana taɓa kamar haka, zai kai ka inda za ka yi linking na account naka. So main WhatsApp ɗinka da kake amfani da shi, ba da shi za ka yi amfani. Ka buɗe WhatsApp wani ba ka yi amfani da shi, ko guda nawa ne za ka iya buɗewa ka yi linking da shi a wannan website ɗin. Idan ma baka san yadda aka buɗe WhatsApp da yawa, a description na wannan bidiyon zan ajiye muku bidiyo na yi bayani akan yadda ake buɗe WhatsApp da yawa a waya ɗaya. So za ka ga bidiyo nan ya baka wanda zai bayani akan yadda ake linking ɗin. So amma za ka zo ka danna akan home login ɗin nan. So ga nan mai alamar waya, ko kuma ka kalli bidiyon da ka ga yadda ake. Ga nan danna akan home login a nan gurin. So in ba a Najeriya kake ba, sai ka sa code ɗin ƙasar ka. Misali ina Najeriya, so sai in sa 090 kamar haka. Zan iya bar shi ma 090 ba tare da na cire ziron farko ba. Sai na danna akan wannan get key ɗin nan kamar haka, wannan get key ɗin, sai na danna akai kamar haka. Bayan kana akan get key kamar haka, zaka jira ya running, zai baka code wanda zaka yi linking. So bara mu jira ya ba mu code wanda za mu yi amfani da shi mai linking. So kamar da kuke gani, ga ya ba mu code 77. Idan ku kula, idan na jawo labule, ga wani notification nan ya faɗo a sama 77. Wannan notification din shi zaka danna kai tsaye, ka danna wannan notification din. Ka danna, zai kai ka inda zaka yi linking a WhatsApp ɗinka. Sai ka danna akan confirm. Yawwa, sai ka danna akan use mobile data, sai ka cire security wayanka, sai ka zuba wannan code din. So ya ba mu 77 ne, sai na zo in sa 77 kamar haka, sai ka sa 77 gaba ɗaya. To ga nan ina sawa. To kana gama sa, zaka jira ya maka load. Wani zubin yana ɗaukan kamar minti 1. So ya danganta da yanayin ƙarfin network ɗinka. Wani zubin kuma da network ɗin ba shi da ƙarfi, za ka ga yana nuna could not waye waye. So amma za ka iya cire shi a sim, ka sake bin link ɗin, ka sake danna wani alamar ta QR code ɗin, za ka ga ya maka linking successfully. Kamar da kuke gani, ga nan login nawa ya yi successfully. Sai na minimizing in koma cikin website ɗin. So za ka ga login successfully, sai danna kan continue. So ko akan nawa gare ni, sai na ƙara danna home login nan, ko akan nawa gare ka, sai ka ci linking ɗin. So haka ake. To idan na koma akan dashboard kamar haka, ka dawo home, zaka zo ka danna akan invite task nan. Ka danna akan invite task nan kamar haka, zaka zo ka inviting domin samun ka ya ƙaru sosai. So zaka zo ka danna akan get link nan, gashi nan get link, zaka taba kai kamar haka, sai ka copy na wannan link din, ka dan share nashi WhatsApp group, Telegram group, Facebook group. So in har ka bi wannan process din, zaka yi mamakin abin da zaka samu ta hanyar amfani da wannan website din. Misali idan ka gayyaci mutum ya zo ya linkin account din, after 24 hours zaka samu irin 900 naka cinye wannan ₦3,000 da suka ce za su baka. Haka ake samun kuɗi da shi wannan website din. Idan na dawo kan home kamar haka, sai kuma tsarin standing machine. Idan WhatsApp ɗinka yana online, zaka ci wannan tsari na standing machine. Idan WhatsApp ɗinka yana online na tsawon wani lokaci, za su baka damar ka ci wannan tsarin na standing machine.
Account ɗaya ka ɗora, idan yayi wani lokaci da yana online, zaka cinye wannan 525 ɗin. Idan kuma ka haɗa account kamar guda takwas, zaka ci 1245. Nan kuma team task, idan ka gayyaci mutum biyar suka cire kuɗi, zaka samu 465. Mutum 20, ga dai shi nan yanayin tsare-tsaren su, yanayin mutanen da ka iya kawo. Don kuma zaka cire kuɗin ka, zaka danna akan wannan alama ta profile, sai ka danna inda ka ce withdraw, sai ka yi adding na bank account naka. Sannan kuma zaka iya cire kuɗi sau biyu a rana, sai ka yi adding na bankin ka. Misali, zaka sa sunan bankin ka, account number, account name da kuma email address, sai kuma lambar waya, sai kai save. Kana yin withdraw immediately za ka ga ya sauka, baya ɗaukar lokaci. Sai da mun haɗe da ku a next video.